Yanzu duk mutumin da ka danganta uwar da ta haife shi, ka danganta ta ka ce mai kwarkwata. Na ce uwar da ta haife shi, Bahaushe dai a garin nan, ka danganta uwar da ta tsuguna ta haife shi da kwarkwata, in dai ɗa ne ya haifu, ai wannan ko kai ko shi, ko kai ko shi. To sai aka samu wani mutsiyaci lamba ɗaya, mutsiyaci lamba ɗaya a cikin ru'usul musulmi na wani zubin ana yin wa mutum kara saboda wani nasa. Bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar manzon Allah ba, bai ji kunyar muminai ba bayan Allah, ya raɓa wannan ƙazanta ya danganta ta zuwa ga janibin annabi ya kwarmata ta. Aka samu zugar irinsa suka bi shi, suka dafa masa, suka goya masa baya a cikin hakan nan a nan cikin Hausawa. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala saboda kishin manzon Allah, abu ko da abin bai da wata matsala, idan aka zo wani guri wanda wannan kalmar su kuma a gurinsu tana da matsala, to sai ya hana a gaya wa manzon Allah wannan kalmar. In a wani gurin yanzu ra'ina kalma ce lafiyayya a gurin Laraba Ƙuraishawa, suna gaya wa manzon Allah sanda ake Makka. Da aka zo Makka ya zama na akwai Yahudu, su kuma a gurin Yahudu wannan ra'ina ɗin akwai wani sharri a cikinta, akwai wata ma'ana a cikinta, sai ce kar ku sake gaya wa annabi ita a garin nan, kar ku sake gaya mar. Daga yanzu an rushe wannan gaya wa manzon Allah ra'ina. Sai ya samu matsiyaci ya zo ya ɗibi kalma ta ƙazanta ya raɓa janibin annabi, wai dan ya ji shiru yake ganin ba komai. Billahi allazi la ilaha illa huwa da komai. Kuma ba mu yafe ba, kuma muna nan a kwafa da shi, kuma wallahi sai mun mayar masa. Yawwa, za mu mayar masa, kuma zai gani. Yawwa, zai gani, wallahi ba mu bari ba. Zai gani. Kada ya rudu, wala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimuna. Ai ya san magabatansa sun an ba su dama sun yi shekaru suna wannan sharrin, amma da Allah ya zo kansu lokaci ɗaya ka make su, suka halaka. Komai gatansu da riƙarsu da dafin da ake musu da goyon bayan nasu, an rasa wanda zai goyi bayan su ya kwato musu haƙƙin nasu. Allah ne ya yi. An gane? To saboda haka ya saurara ya gani, kai ya ji wai shiru lafiya lau. Su Abu Jahal sun daɗe suna cutar manzo Allah, inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu.